Zalunci ya yawa.
A wannan Peace Ambassador ne ke magana irin abubuwan da zai faru a zanga-zangar da za a shirya.
Kamfanin sadarwa sun raina talakawan Nijar. Kamfanin sadarwa sun raina mu. Kamfanin sadarwa sun nuna cewa ƙarfi gare su.
A rahoton namu da zafi ya to, inda muka ga AA Abdulkadir, wato Peace Ambassador na Nijar, wato Peace Ambassador matasa, ya fito yana haɗa gangami yadda za a fito a yi zanga-zanga a wannan rana ta 22 na wata mai kamawa, inda idan ba ku manta ba, a ƙasan bidiyoyin nan mun kawo muku labarai na Peace Ambassador, inda ya haɗa taro, wani taro da za a yi shi live a Instagram da kuma TikTok, inda aka jira aka jira amma network ya hana, inda ya fito yana yin maganganu akan kamfanonuwan data nan sun san abin da suke so su yi, amma ba sa haɗin kai, sai sun saka lokacin da za su yi live sai su zo kuma su samu tangarɗa. Wai shin me yake faruwa ne? Inda yake yin tambayoyi, wai shin suna sane ne suke musu haka ko kuma dai me? To dai a cikin wannan bidiyon za ku samu amsoshin da kuke buƙata. Shi da yanzu muka gan shi a cikin mota ya yi wani bidiyo zazzafa inda yake haɗa gangami za a fita za a yi zanga-zangar lumana a Nijar ɗin, inda za a fita ko ina titi da saƙo, inda ake gayyatar jama'a su fito saboda wannan zaluncin da kamfanin data suke musu a cewarsa. Lallai AA Abdulkarim, wato Peace Ambassador, wannan gangami da za a haɗa yana kira har da 'yan gwagwarmaya su fito su ma a yi wannan gwagwarmaya da su a cewar su do yake, inda yake cewa yanzu gwamnati ta ce kuma gashi talakawa ta ce, amma talakawa a baya ko ina ko a wani gari data da kuɗin kira yana da sauƙi, amma a Nijar ɗin abin sai dai a ce la haula, ba a cewa komai. A ce ga ta nan a Najeriya data za ka siya za ta yi maka kwana ɗaya kuma lafiya ƙalau, ko biyu ko uku, amma a Nijar kana siya yanzu za ta ƙare. Wannan wani irin abu ne, in ji AA Abdulkadir Peace Ambassador. Ya fito da babban murya yake yin jawabi, dogon jawabi, inda yake nuna fushinsa wa kamfanonin sadarwa irin cin kashin da suke yi wa talaka, inda ya jawo ra'ayin shugabanni kuma a kan cewa shugabanni su zo a yi wannan tattaunawa da su, domin wannan abu ne da yake damun talaka kuma ya kamata a tsaya a yi duba a kansa. Inda za a yi wannan taro ba zancen wai ko kai samari ne ko kuma kai tsoho ne, ko ana gayyatar kowa da kowa a fito za a yi zaman dirshan sunan wannan zanga-zanga za a yi. To menene ra'ayinka akan wannan zanga-zanga? Rubuta mana a comment section ra'ayinka akan wannan.